A'udhu billahi samii'ul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A sunana Professor Mahmud Muhammad Lawan, MNI. Kuma kamar yadda ka buƙaci gabatar da kaina, na riƙe mukamai da dama a wannan ƙungiya ta mu ta malaman jami'o'i na Najeriya. Na farko na yi abin da ake kira sakataren yaɗa labarai na reshen mu na nan Jami'ar Bayero. Na yi mataimakin shugaba na reshen Jami'ar Bayero, kuma na riƙe shugabancin ita ƙungiyar mu ta reshen nan Jami'ar Bayero tsakanin shekarar 2011 zuwa 2016. Kuma na yi zonal coordinator, wato mai kula da yankin Kano na jami'o'in Najeriya da suke wannan yanki na Kano, wanda ya ƙunshi jihar Kano da jihar Jigawa da jihar Kaduna. Kusan jami'o'i guda bakwai na yi zonal coordinator, wanda yake ni ne ke kula da wannan yanki kusan shekara 5, tsakanin shekara ta 2016 zuwa 2021. Kuma na yi wakilci reshen mu na nan Jami'ar Bayero a kwamitoci daban-daban na uwar ƙungiya. Kuma har ila yau na shugabanci wasu kwamitoci na uwar ƙungiyarmu a can ainihin wato National Secretariat. So na riƙe mukamai da yawa na ASUU, kuma na daɗe ana wannan gwagwarmaya da ni tun lokacin da na fara koyarwa a Jami'ar Bayero har zuwa wannan lokaci. Alhamdulillah, waɗannan su ne mukaman da na riƙe. To, alhamdulillah, wato abubuwan ne suna da yawa, kuma ka san yanayin canji na rayuwa yana zuwa ta sigogi daban-daban. Kusan abin da ka faɗa ɗin haka ne. Kusan tun da aka fi ita wannan ƙungiya, lokacin ma da ta fara a matsayin National Association of University Teachers, wato ƙungiya ta malaman jami'o'in Najeriya. A wannan lokacin ma kusan jami'o'i biyar muke da su a Najeriya: Jami'ar Ibadan, Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, Jami'ar Ile Ife, Jami'ar Najeriya ta Nsukka da kuma Jami'ar Lagos. Sun su ne jami'o'in, kuma a lokacin malaman ba su da yawa. So a lokacin aka fi ita wannan ƙungiya ta mu shekarar 1965, amma bata zama ƙungiyar malaman jami'o'i na Najeriya, wato Academic Staff Union of Universities, sai a 1978, bayan an samu Trade Union Act, kuma mata register under the Trade Union Act, sai ta zama ƙungiyar malaman jami'o'i na Najeriya, wato Academic Staff Union of Universities. To a farkon ainihin tarihin ƙungiyar, kamar da nace, 1965 ɗin nan zuwa wajen 78, za ga cewa kusan abin da su shugabannin ƙungiyar suka fi ta'allaka da shi shine yadda za su kyautata mu'amalar 'ya'yan ƙungiyar da kuma abin da ya shafi walwalarsu. To amma daga 1978, bayan an yi mata rajista a matsayin uwar ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya, wato Academic Staff Union of Universities, sai abubuwa suka fara canjawa. Kuma da irin canje-canjen rayuwa da aka samu a Najeriya, baka manta ba, daga 1978 zamanin mulkin soja, aka zo aka mika mulki a 1979 har zuwa 1980, 81, an yi gwagwarmaya da gwamnatin Shehu Shagari, Allah ji kansa. To abubuwa sun fara ɗaukan wani salo a wannan lokacin, saboda yadda tattalin arzikin ƙasar Najeriya ya fara wato gurguncewa. To daga wannan lokaci har zuwa lokacin da aka yi wa Alhaji Shehu Shagari juyin mulki, Janar Buhari ya karɓi shugabanci a matsayin shi na soja, sannan daga baya 1985 Janar Babangida ya karɓi mulki. To a waɗannan shekaru an samu canje-canje na yanayin tafiyar da jami'o'in Najeriya, saboda yadda tattalin arzikin ƙasar Najeriya ya gurɓata. A 1986, in ban manta ba, lokacin da Janar Babangida ya kawo tsarin nan na tattalin arzikin ƙasa da ake kira Structural Adjustment Program, to ya taɓa jami'o'in Najeriya ta siga da dama. To wannan kusan shi ya fito da abin da za mu ce radicalism na ƙungiyar Academic Staff Union of Universities na Najeriya, domin suna yakan wannan tsari wanda yake tsari ne wanda Turawan Yamma suka zo da shi ta manyan cibiyoyin bankunansu na duniya kamar Bankin Duniya da kuma IMF. To wannan ya yi radicalizing ASUU ta hanyoyi da dama.
Wanda yasa ake ganin kamar tana wa gwamnati tsayayya.
Yawwa, to tun daga wannan lokaci sai zama abubuwa suka riƙa taɓarɓarewa a jami'o'i ta wajen yadda za a tafiyar da jami'o'in, sama musu kuɗaɗen shiga, walwalan ma'aikata wajen albashinsu, Da abin da ya shafi harkar karatunsu da waye. To wannan abu ya ci gaba har zuwa wannan lokacin mulkin farar hula da muka dawo shekara ta 1999. To wannan shine kusan za mu ce abin da ya kawo canji. To amma yanzu mutane suna ganin kamar wannan karsashin da ASUU take da shi babu. Ina ganin wannan karsashin har yanzu yana nan, domin shugabannin ƙungiyar nan dai da aka san su suna nan har yanzu a cikin harkar shugabancin nan, domin shugabancin ASUU wani shugabanci ne wanda yake ko da akwai shugaba na ƙasa baki ɗaya da mukarrabansa, to shugabanni da suka yi na baya tare da su ake tafiya, ake tafiyar da harkar ƙungiyar gabaki ɗaya. Suna zama kamar wato su ne taska, kamar su ne memory na ƙungiyar, suna ba da shawarwari, suna ba da gudunmawa nan da za a ci gaba da tafiyar da ƙungiyar. To shi sa ƙungiya, shi sa in ka lura za ka cewa karsashin akwai karsashin. To amma akwai abubuwa da suke faruwa. In ka lura daga shekarun 1900 a shekara 2000, bayan mun yi wani yajin aiki lokacin corona zuwa yanzu an samu canje-canje, an ɗibi ma'aikata da dama a jami'a. Ba wai kuma jami'a, misali jami'ar Bayero kaɗai ba, jami'o'i da dama a Najeriya. To waɗannan canji ya kawo sababbin mutane into the system. To kuma banda wannan za ga cewa har ila yau ita kanta ƙasar yadda ta canja zuwan mulkin farar hula ɗin nan, ko in ce mulkin 'yan siyasa, za ka ci abubuwa suna canja. To amma ba wai yana nufin ita wannan ƙungiya ba za ta iya ci gaba da karsashin nan take yi ko kuma wannan gwagwarmaya take. Har yanzu wannan gwagwarmaya yana nan. Kuma har ila in baka manta ba, tsarinmu na ƙungiyar mu ta ASUU shine ba wai kullum a cikin faɗa muke ba, ko kuma kullum muna cikin gwagwarmaya a yajin aiki. Duk shi kansa yajin aiki, kamar da muka sha faɗa a kullum, yajin aiki, yanke hukuncin a tafi yajin aiki ba abu ne wanda yake mai wato mai matsala sosai. Kuma har ila yau za ga cewa lokacin duk da za a yanke hukuncin cewa za a yajin aiki, to sai an bi hanyoyi wanda suke na samun maslaha, ba a samu mafita ba, to daga ƙarshe ake yanke hukuncin cewa a yajin aiki. Saboda haka ba abu ne wanda yake duk sanda muka wayi gari sai mu ce a za mu tafi yajin aiki, ba haka ba ne.
To Prof,
Abu ne wanda yake akwai tsari, akwai kuma ana bi daki-daki kafin a tafi. Watakil saboda rashin yin yajin aikin da mu yi ba tun daga alif da shekara 2022 da muka yajin aiki na kusan wata 8 lokacin gwamnatin shi marigayi Janar Buhari zuwa wannan lokaci, kaga 2022 zuwa yanzu, mutane sun ga cewa ƙungiyar ba su sake shiga yajin aiki ba, sai ake zaton cewa ko ƙungiyar ta mutu, ko kuma a'a ba ta da karshashi, ko kuma a'a ba za ta iya gwagwarmaya da ba haka ba ne. Kuma har zuwa wannan lokacin da ke ma magana, duk ilahin lokacin da wani abu ya taso na ƙasa, ita uwar ƙungiya tana fitar da ainihin wani furuci da yake nuna cewa ko bata amince da wannan abun ba, ko kuma tana Allah wadai da wannan abu da gwamnati ke wanda yake ba daidai ba. Gaskiya ana yi, gaskiya ana yi. Kawai dai wato yadda ƙasar mu ta zama ne yanzu, mutane ba sa bin wato ainihin tarihi yadda yake tafiya. Da farkon farawa, shi albashin da muke kusan amfana da shi a yanzu, albashi ne wanda aka same shi a shekara ta 2009, zamanin mulkin marigayi shugaba Umar Musa Yar'adua, bayan mun yi wani yarjejeniya da gwamnati, wato agreement. To a lokacin da muka samu wannan ƙarin albashin, wanda har zuwa wannan lokaci ba a samu wani canji ba na wannan albashi. To amma kuma abin da ya faru shine daga shekara ta 2009 zuwa yanzu muna zama da gwamnati a lokacai daban-daban, an zauna da gwamnati domin a yi gyara kuma a yi ƙari akan albashin nan. Abin da har yanzu ba a cimma nasararsa ba. Misali, zan ba da misali.
Na'am.
Wato shi wannan yarjejeniya da muka yi shekara ta 2009 ya ba da akwai, me zan kira shi ne, akwai part of agreement din ya nuna cewa duk bayan shekara 3 za a riƙa ainihin wato sabunta shi wannan yarjejeniya. To a alif shekara 2009 da muka yi agreement din, bayan shekara 2011 mun yi ƙoƙarin a sabunta wannan yarjejeniya, abin bai yi ba, wanda a wannan shi da muka je yajin aiki. Aka zauna da gwamnati, aka yi ƙoƙarin a sabunta abin, abin bai yi ba. Aka yi yajin aiki shekara ta 2012 ma an yajin aiki domin dai sabunta shi wannan yarjejeniya. Shekara ta 2013 ma an yajin aiki lokacin gwamnatin Jonathan, wanda har muka, in ba a manta ba, muka yi wani zama da shi shugaba Jonathan, zama na kusan awa 13.
Akan yadda za a sabunta wannan yarjejeniya. Shi ma ɗin dai ba a iya sabunta ba. Gwamnati samu ta biya bukatun wasu abubuwa da suke cikin yarjejeniya, kamar abin da ya shafi samawa jami'o'i kuɗaɗen shiga, abin da ya shafi autonomy da wasu abubuwa makamantan wannan. Shi dai batun albashin ba a samu gyara a kansa ba. A shekara 2017 ma mun sake zama da gwamnati lokacin gwamnatin Janar Muhammadu Buhari. A shekara 2019 ma an sake zama. A shekarar da aka yi corona, shekara 2020, shi ma mun yajin aiki domin a sabunta wannan yarjejeniya. Shekara ta 2022 mun sake zama da gwamnati domin a sabunta wannan. To in ka lura za ka cewa duk wannan yunkuri da muke da wannan gwagwarmaya da muke, har yanzu haƙa ne bai cimma ruwa ba. Kuma ba na mantawa, ko a yanzu zancen da muke, a shekara ta 2023 an zauna da gwamnati, wanda an yi kwamiti wanda wani marigayi a ƙarƙashin wani marigayi shugaban jami'a da ake kira da Nimi Briggs ya yi ƙoƙarin an samu yarjejeniyan, amma gwamnati ta ki amincewa da shi saboda ita gwamnati ta nuna cewa albashin da aka bai malamai, gwamnati ta ganin ba za ta iya biyan wannan albashin ba. Ka fahimta? To a yanzu haka ma zancen da ake yi, ana ta tattaunawa da gwamnati. Akwai kwamiti da aka yi ƙarƙashin shugaban majalisar zartarwa ta Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, wato Alhaji Mahmud Yayale Ahmad, shi ke shugabantar wannan kwamiti, da ƙungiyar mu ta ASUU an zauna. To har yanzu dai muna ganin akwai matsaloli daga ɓangaren su gwamnati wajen amincewa da abin da muke buƙata, da kuma su kuma mu kuma mu amince da ainihin abin da gwamnati ke so. Har yanzu ba a samu matsaya ba akan abin, amma tattaunawa har yanzu ana wannan tattaunawa.
Amma ba ka ganin.
Gaskiya ba haka ba ne. Idan ma akwai kulli, to sai dai daga ɓangaren gwamnati. Amma mu ƙungiyar mu, kamar yadda na gaya maka tun a farko bayan da nema, shugabannin ƙungiyar nan, misali shugaban da ya yi shugabancin da aka yi yarjejeniya da shugaba Umaru Musa Yar'adua da shugaba Jonathan da shugaba Buhari, har yanzu suna ciki, kuma duk da su ake wannan zaman yarjejeniya. Ka fahimta? Saboda haka abu ne dai muke ganin akwai matsaloli daga ɓangaren gwamnati wajen ba da ta baiwa ilimi muhimmancin da ya kamata an baiwa ilimi. Idan gwamnati ta yarda cewa ilimi ɗin shine ginshiki na rayuwa, kuma ta ba wa ilimi muhimmanci, musamman ilimin jami'a, to wataƙila da an wuce wurin. Idan ka duba, akwai wurare da yawa da gwamnati ke ƙoƙarin ta saka kuɗaɗenta ta yi abubuwa wanda suke ana ganin cewa ba wai sun fi ilimi muhimmanci ba ne. To ni ina ganin rashin ba wa ilimi muhimmancin da ya kamata a baiwa ilimi, a matsayin ilimi na cewa shine ginshikin canja al'umma da kuma canja ita kanta society, shine ya kawo wannan matsala. Amma tattaunawa har yanzu ana yi, kuma za a ci gaba da yi. Yanzu haka sabbin shugabannin wannan ƙungiya da aka zaɓe su a zaɓen da muka yi a jami'ar Benin a watan Mayu na wannan shekara suna nan suna ƙoƙarin su ga yadda za su sake waiwayar gwamnati a ga yadda za a warware wannan matsala, kuma a samu mafita a cikin wannan al'amari, kuma a samu yarjejeniya wanda malaman jami'o'i za su samu sabon albashi da kuma abin da zai taimaka wajen gina jami'o'inmu gabaki ɗaya. Gaskiya wannan ba gaskiya ba ne. Na yarda cewa malaman jami'a da dama sun shiga harkar siyasa da sauransu. To amma in ka duba ai za ga cewa shi shiga harkar siyasa ai wannan ra'ayi ne. Kuma ita ƙungiyarmu da kuma jami'o'i su kansu za ga cewa ba wai ba mu da wani hurumi da za mu hana malamin jami'a shiga harkar siyasa. Domin abu ne wanda tsarin mulkin Najeriya bai wa kowa dama. Ka fahimta? To tunda an bai wa kowa dama, za ka iya shiga harkar nan, ka yi ka shiga jam'iyyar da kake so, ka yi kai abin da kake so, ka yi kai mu'amala da 'yan siyasa. Kaga wannan abu ne wanda yake mutane they are free to do it. To amma magana cewa dalilin wannan ya sa wannan ba gaskiya ba ne. Zai iya yiwuwa maybe abin da ya shafi ko zaɓen shugabannin jami'o'i a wasu wurare ana samun mutanen gwamnati, kamar jami'o'i irin jami'o'i da suke na jihohi ɗin nan. Ka fahimta? Ana iya samun irin waɗannan matsala. Amma mu dai iyakacin abin da muka sani shine gwamnati ba ta da hannu a cikin abubuwan da suke faruwa a cikin harkar ƙungiyarmu, ko kuma tana amfani da irin waɗannan malaman da suka shiga siyasa domin a kawo a kassara ita ƙungiyar ko kuma a hana mu samun nasara abin da muka sa gaba. Ina ganin wannan ba haka ba ne.
A ba za a fidda rai ba, saboda kasan sama wa Najeriya mafita ko kuma kuɓutar da 'yan Najeriya abu ne wanda yake ba abu ne wanda yake hakkinmu ne ga baki ɗaya al'ummar ƙasar nan. Mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a fidda ƙasar nan daga cikin halin da take ciki. Amma mutane, ina ganin bai kamata mutane su fidda rai ba. Mu dai gwagwarmayar nan za a ci gaba da yin shi ba don wani abu sai domin cewa hakki ne a kanmu a gaya wa gwamnatoci gaskiyan abin da yake shine daidai, a nuna musu kuma abin da yake shine zai kawo ci gaban ƙasa. Kuma batun albashi da gyara jami'o'i, wannan abu ne da za a ci gaba da yi. Ko yanzu kamar yadda na ce ma, akwai batun cewa waɗannan shugabanni da suka hau kan mulki yanzu na ita wannan ƙungiya za su ci gaba da waiwayar gwamnati domin a warware waɗannan matsaloli. So insha Allahu gwagwarmaya za a ci gaba da yi domin ganin cewa, amma dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe sannan za a iya fidda ƙasar nan daga halin da take.